كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون. فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون. تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan haka, yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna yammacin Talata, 9 ga watan Ramadan, hijira Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam shekara 1445, wadda ranar ta daidai da 19 ga watan uku, miladiya shekara 2024. Mun zo don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratul Qasas. Jiya bisa kaddarawar Allah mun kwana ma'ana a aya
75.
A aya ta 75.
Yau kuma insha Allah za mu tayi akan aya ta 76. Ubangiji ta'ala ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين.
To gabanin mu fara shiga tafsiri, afwan, akwai takarda da muka tafi da ita jiya wadda muka ce insha Allah kafin mu fara karatu za mu bayani a kanta. Wadda takardar ita ce abinda ake cewa a cikin takardar shine: assalamu alaikum, Allah ya karɓi aikin malam, amin. Menene hukuncin mai yin ludo ta wasa ba ta kuɗi ba a shari'ar musulunci? Shine tambayar farko. Sannan ta biyu ce: menene hukuncin 234 player, yin 234 player ta wasa a shari'ar musulunci? Wannan tambayar tana da makwabtaka da wacce yasa na karanta ta. Ta uku kuma ya ce: menene hukuncin mai sa kayan mata? To wannan daban ce. To waɗannan guda biyun tambayar kusan iri ɗaya ce. Ma'ana hukuncin wanda yake yin ludo ta wasa wai ba ta kuɗi ba a shari'ar musulunci, menene hukuncinsa? Sannan menene hukuncin 234 player? Shi ma duk kusan hukuncin su ɗaya da ita ludo ɗin, tunda abubuwa ne da ake yin su na wasa wanda game sunan abubuwa ɗin, duka abubuwa ne ake yin su game, kamar wasa ne ludo ko what ko wani abu da ake yi irin waɗannan abubuwan wanda ba caca ba ne ake yi na kuɗi. To hukuncin su ɗaya da wannan 234 ɗin da yi ludo ɗin. Duka waɗansu abubuwa ne da shari'ar musulunci ta yi hani a kansu. Ma'ana kai tsaye ba za a ce ka aikata ma'ana haramun ba, amma malamai suka ce abubuwa ne makaruhi, saboda Allah ya halicce ka dan kai masa bauta, Allah bai halicce ka dan wasa ba. Saboda haka duk lokacin da ka gani minti ɗaya ko sakan ɗaya a lissafe yake a gurin Allah, kuma Allah ya kawo ka dan kai masa bauta. Wa ma khalaqana as-samaa wal arda wa ma bainahuma la'ibin. Allah ce ba mu halicci sama da ƙasa dan wasa ba. Saboda haka an halicci dan adam dan ya bauta Allah, kuma rayuwarka gabaki da gidibi ya take. Da haka irin waɗannan abubuwan kuma suna shagaltar da ɗan adam a bisa ya tayi ya gabatar da ibadar Allah akan lokaci. Domin wanda yake yin irin waɗannan abubuwan na wasa, za a kira sallah amma ya kamo wani abu yana so ya kai wani point ko ya kai wani abu, to ba zai iya watsarwa lokaci ɗaya tafi wannan abun na ibada akan lokacin da ya kamata ba. Da haka dai a taƙaice shine abubuwa ne waɗanda musulunci ya yi hani akan ɓatawa kai lokaci. Da kai wannan gara ka zauna kana subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, domin rayuwarka tana tafiya ne akan aikin banza, kuma Allah bai halicce ka dan wasa ba. Wannan shine abu sa gwargwadon fahimta. Tambaya ta uku: menene hukuncin mai sa kayan mata saboda wasa kamar yin bidiyo? Wannan gaskiya kai tsaye kazan haramun ne, haramun ne, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa la'ana Allahu al-mutashabbihina min ar-rijali bin nisa wa mutashabbihina min an-nisa'i bir rijal. Saboda haka annabi sallallahu alaihi wasallama ya tsinewa mutane maza waɗanda suke kamanceceniya da mata, da mata waɗanda suke yin kamanceceniya da maza. To malamai suka yi fasara ya kamanceceniyar wajen sa sutura da magana da kuma tafiya da dukkan wata siga wanda aka san ba jinsin ka ba ne yake yin irin wannan, kai kuma ka kwaikwaya kake yi. Ba a yin rayuwa da wasa, domin Allah bai halicci dan adam don yin wasa ba. Da haka wasan kwaikwayo da ake yi bai kamata ba a ce dan adam ya yi shiga ta mata ya zo ya yi wasan kwaikwayo ko ya yi wani wasa na wani bidiyo. Da haka wannan abu ne da musulunci ya haramta yin irin waɗannan abubuwa. Da haka waɗanda suke yin wannan abun to sani suna aikata sabon Allah ne, ba daidai ba ne ba. Sannan tambayarsa ta ƙarshe ya ce, malam, ana cewa mutum idan bai karanta salatin annabi a sallar farilla ba, ba shi da sallah. Wannan ita ce tambayarsa ta ƙarshe. A bisa sani da abin da muka sani, karanta salatin annabi sallallahu alaihi wasallama a sallah, kamar yadda aka je tsarin abubuwa na wajibi da farilla waɗanda idan babu su ba karanta su ba sallah ba ta yi ba, salatin annabi sallallahu alaihi wasallama baya ciki.
Don haka rayin karanta yi ba zai iya jawo a ce sallah ba ce ba kwata-kwata, amma wanda bai karanta ba kuma ya rage wa kansa lada. Wannan shine abin da na sani, wallahu ta'ala a'lam. Da haka wannan shine alƙawarin da muka yi na tambaya da za mu fara amsawa kafin in so mu shiga cikin karatu. Wannan aya da aka karanta, aya ta 76, bayan karanto aya ta 75, malam ya ce wa min asbabi ikradihim min biladihim, yana daga cikin sababin fitar da wato ainihin Annabi sallallahu alaihi wasallama ko annabawa daga cikin garuruwansu, annahum laysu min ashabil amwali kasira, su ba ma abota dukiya ba ne mai yawa. Wa yastakhaffa bihim, saboda haka sai wato ake kabba kabba da su, ake jin tsoron masu dukiya. Fa yastati'u bidhalika ru'asa, sai ake bin shugabanni masu kuɗi, masu faɗa a gari aji saboda kuɗin su. An ya tasabbabu fi ikradihim fil bilad, saboda haka masu faɗa a ji a gari almala sai su ainihin sa a kori waɗannan waɗanda suke da'awa, tunda ba masu kuɗi ba ne ba, ba su da kayan sawa mai kyau, ba su da mota, ba su da ainihin magana wadda za su iya faɗa a yadda da ita. Saboda kamar da muka yi magana jiya, shine wani abu shine wanda idan ya zo guri ma ko bai nemi ya magana ba, za a ce to baka ce wani abu ba, saboda shi yana buƙatar a ce ya ana buƙatar a ce yayi magana. Wa kanat Quraish tara anna al ahaqqu bir risala huwa man kana zagina. Da haka su Qurayshawa sai suke kallo wanda ya cancanta a baiwa annabta shine mai dukiya, mai kuɗi. Shine ma suka wato ainihin suke cewa wa qalu laula nuzila hadha alqur'anu ala rajulin min alqaryatayn azim. Suke cewa ina ma dai da a wato ainihin wannan alqur'ani an saukar da ni a bisa ɗaya daga cikin mutane guda biyun nan, garuruwa guda biyu, Makka da Taifa, a samu masu dukiya waɗanda suke maɗaukaka a ba su wannan alqur'ani, amma ba maraya ba wanda ba shi da kowa. Hasadan, suna faɗin haka ne dan hasada ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tasabbabu ikhrajuhu min Makka. Wannan sai ya sabbaba suka fitar da shi daga garin Makka, ya hijira. Hijira farko aka je Habasha, sahabbai suka je. Sannan daga baya da aka dawo ƙarshe, Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah bai umarni ya hijira ya koma Madina. Fa akhbara Allah fi ma yati, to Allah zai ba da labari a cikin abin da zai zo na ayar da malam ya karanta, ainihin annal mala laysa bi izin indahu. Ita ba dukiya ba wata ɗaukaka bace ba, ba wani matsayi ba ne ba a gurin Allah. Wa innamal mudaru alal huda wa ikhtiyarihi ta'ala. Da haka ba da wani matsayi, abin lura kawai tsoron Allah da kuma zaɓin Allah Maɗaukakin sarki ga wanda ya ga dama, amma ba mai kuɗi ake ba wani mukami na annabta ba ko a ce shine jagora. To sai Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin wannan aya ta 76. Ubangiji ta'ala ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihi. Lalle shi Qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa. Mala ya ce Ibnu annihi Yashar ibn Fahas ibn Lawi. Shi Qaruna dan uwan mahaifin Annabi Musa ne, Yashar ibn ainihin Fahas ibn Lawi. Ni kuma Musa, Annabi Musa alaihi salam, ibn Imrana ibn Fahas ibn Lawi. Wa Qaruna ibn khalatu Musa aidan. Sannan sun haɗu ta ɓangare biyu, bayan ya haɗu da ita ɓangaren mahaifinsa, da mahaifin Annabi Musa da mahaifin Annabi Haruna, wato ainihin uwa ɗaya uba ɗaya suke. To kuma sun sake haɗuwa ta ɓangaren mahaifiyar ni Annabi Musa Allah da shi da wato ainihin Ƙaruna ibn khalatu Musa, ɗan wato ainihin ƴar uwan mahaifiyar Annabi Musa aidan. Wa amana bihi, kuma ya imani da Annabi Musa. Wa kana min as-sab'ina alladhina ikhtarahum Musa lil munajati. Shi Karuna yana daga cikin mutanen da Annabi Musa ya zaɓa, mutum 70 suka je suka gana da Allah. Wa ikhtara Musa 70 rajulan limiqatina. Allah ce Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 waɗanda suka je don su munajati da Allah. Lokacin da Annabi Musa zai gana da Allah, Allah ya bayi umarni ya zaɓi mutane guda 70. To Karuna yana daga cikin waɗanda wato ainihin suka yi magana, aka yi munajati, Annabi Musa ya gana da Allah don su ji maganar Allah. Fasami'a na'am, fasami'a kalamullah, ya ji maganar Allah. Summa hasada Musa ala risalatihi. Sannan kuma sai yawa Annabi Musa hasada a bisa kasancewar an bayi sako a matsayin annabin Allah. Wa Haruna ala imamatihi, sannan kuma yawa Annabi Haruna hasada a bisa jagoranci da shugabanci da aka bayi.
Fara'a nafsahu ahaqqu minhuma, sai ya ga ai shi tun da shine mai kuɗi, shi ya fi Annabi Musa cancanta a ba shugabanci, a ba annabta. Sai ya ga ya fi Annabi Haruna dacewa da abewa wato ainihin annabta ko shugabanci. Bi muqtada bi mansabaihima bi sababi kasarati malihi, da wannan matsayi da aka ba su saboda ainihin yawan kuɗi da yake da shi. Ubangiji ta'ala ce inna Qaruna kana min qaumi Musa fa baga alaihim. Annabi ainihin shi Qaruna ya kasance daga cikin mutanen Annabi Musa wanda ya yi imani da shi. Fa baga alaihim, kuma sai ya ainihin kasance ya girman kai, bit takabbur wal ulu, ya girman kai, ya jijji da kai, wa kasaratul mal, saboda yana da yawan dukiya sai girman kai ya kama, yake ganin ai tunda yana da kuɗi bai kamata a ce shi yake bi ba, a ya kamata a ce shi yake bi. Sai Allah ya faɗa cewa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu bil usbati ulul quwwa. Dan ma ka san dukiyar, a gaya ma ya dukiyar Karuna take. Idan kana tamaka da dukiya ne ka ƙi bin Allah, ka san ba za ka gagara Allah ba, wani ya riga ka. Sai Allah ce wa atainahu min al-kunuz, mun bayi ne daga taskoki, taskar dukiya inda aka ɓoye nan a nan, nan a nan, ba wai dukiyar ba, a taskar dukiya inda aka ainihin ɓoye ta. Ma inna mafatihahu, suto suto, ma inna mafatihahu mabuɗai, ƴaƴan kis, ɗan mukulli ko ɗan mabuɗi, ƴaƴan su za a yi magana kawai, ba wai inda aka ajiye dukiyar ba. Yawan ƴaƴan mabuɗar, nan an zuba kuɗi an rufe, nan an zuba kadara an zube, nan to mabuɗan kawai. Allah ce latanu bil usbati ulul quwwa, wato wannan mabuɗan sai an tara al'usba, su ne zai zama yayi nauyi a gare su. To malamai sun tattauna su waye usba. Waɗansu malaman suka ce mutum 40, waɗansu malaman suka ce a'a, ba mutum 40 ba, mutum 10, waɗansu kuma suka ce mutum wato ainihin 70. To amma dai magana a ɗauka na ƙasan ma mutum 10, wanda malam yake cewa mutum 10 nan su ne in ka ɗauko za ka ga a cikin suratu Yusuf, su ne wanda ‘yan uwan Annabi Yusuf, dama ‘ya'yan Annabi Yaqubu su 12. Akwai su 10, akwai kuma Annabi Yusuf da ɗan uwansa Bilyamin, su 12. To kuma sai suke ware ni wannan ɗan uwan Yusuf, saboda haka tun da ba a haɗin kai da ni akan yadda za a cutar da ɗan uwansa. Lokacin da suke ƙoƙarin yadda za su yi su karɓi wannan ainihin ɗan uwa nasu, tunda sun ga ga zuciyar babansu, su tafi da shi daji su yi makirci a kansa. To abin da suka gaya wa babansu kenan, suke cewa la in akala dhi'bu wa nahnu usbatun inna idan la khasirun. Babansu ya ce ba zan ba ku wannan ɗana ku tafi da ni ba, saboda ina jin tsoro kada kura ta cinye ni ko kyarkeci. Sai suka ce la in akala dhi'bu, idan ku kura ta ci mana ɗan uwa, wa nahnu usbatun, alhali muna usba. Don ka duba su 10 ne. Wannan ne istidlalin da malamai suka yi, suka ce usba tana ɗaukar mutum 10. To a ɗauka mutum 10 ma kawai, a ce ƴaƴan mu buɗe kawai kis na dukiyar ɗan adam, eh an samu garada majiya ƙarfi mutum 10 za su iya ɗaukar wannan ƴaƴan mukullan. Kai ka san dukiyar, to ya kake tunaninta? To ko dukiyar ce duka aka ce mutum 10 ne za su iya ɗauka, ai da yawa. Kuɗinka a ce da ka tara kuɗi, zallar kuɗi, a ce sai mutum 10 za su ɗauka. Garti mutum 10 ma ba yara ba, ƙarti wanda suka kai majiya ƙarfi, kaga akalla dai an samu ainihin 10 mai wanda za a take shi da kuɗi. To kuma kuɗin nan ba ma a ce kowanne ba, yanzu idan dala Amerika ce wanda ita duk duniya take juyawa da ita, ya kai tunani nawa za a yi a bahu ɗaya na mai na dala Amerika? Idan aka zo gobe aka canji, nawa za a samu? To kaga abin kuɗin da yawa, to kuma guda 10. To dukiyar Ƙaruna, ƴaƴan mabuɗai ne wannan kawai, ba dukiyar ba, ƴaƴan mabuɗai la tanu'u bil usbati ulul quwwa, ai wato ainihin za ta nauyaya su. Iz qala lahu qaumu, wannan ana gaya ma ne yawan dukiyar dan kasancewa dukiyar ba ta wasa ba ce. Sai yake kallon ai tunda yana da yawan dukiya, shi ya cancanta a ce ai ya zama shi ne shugaba, ne yake faɗa a shi kuma Allah ba haka al'amarin sa yake ba. Allahu ya alamu haisu yaj'alu risalatahu, Allah ya san inda yake sanya wato ainihin saƙonsa ya zama wa zai zama jagoransa. Saboda haka sai Ubangiji ta'ala ce iz qala lahu qaumu, yayin da mutanensa masu imani daga cikin Bani Isra'ila suka yi masa nasiha, wato ainihin suka ce da shi la tafrah, kar ka yi alfahari. Alfaru a nan ba ana nufin na farin ciki ba, La tafrah, ai karkai wato ainihin alfahari, shine bi kasaratil mali, fara kafar ainihin bakara, shine ainihin jin kai da ainihin girman kai. Dan adam ka juriya yana ganin ai shi tunda yana da kuɗi ya fi ƙarfin kowa, zai taka kowa ya wuce. Suka ce la tafrah, karkai ainihin alfahari, inna Allah la yuhibbul farihin, lalle Allah baya son masu alfahari bizalika da wato ainihin abin da Allah ya ba su. Domin ma abokin dukiya ya gane in Allah ya baka dukiya ba yana nuna kafi kowa ba, ba Allah yana nuna an fi son ka ba, a kawai Allah ya baka ne a matsayin jarrabawa. Allah ya baka a matsayin ne, ya baka a matsayin jarrabawa. Wasu sun fika matsayi a gurin Allah, amma Allah ya hana su dukiyar kai ya baka. Kowa da ka gani Allah shi ne ya halicce mu kuma ya san matsala kowa. Saboda kai da aka baka kar ka ga dan kafi kowa ne Allah ya baka. Kuma ana buƙatar duk mai dukiya ya zama yana jawo wanda za su yi man nasiha a kusa da wanda za su gaya masa gaskiya, ba za su ji tsoron ya daina ba su abin da yake da shi ba. To idan ya rasa waɗannan ya yi asara. So da haka a wannan lokaci suka yi masa nasiha, sai suka ce da la tafra inna Allah la yuhibbul farihin. Sai suka ce mai gaba.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
To ga abin da suka ci gaba da masa wa'azi, suka ci gaba da masa nasiha, suka ce wabtagi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah, ka nema daga abin da Allah madaukakin sarki ya baka na daga dukiya, ka nemi gidan lahira. Bi an takhruju zakka, kai ka fidda zakka da Allah ya baka ta dukiya matuƙar ta kai misali, to kai ka fidda wannan zakka ta dukiya taka. Sannan wa tunfiqahu fi ta'atillah, kuma kai ka ciyar da wannan dukiyar taka wajen biyayyar Allah. Kana taimakawa wajen abubuwan da masallaci yake buƙata, inda ake buƙatar masallacin babu a gina, sannan da sayo littattafai zuwa ga ɗaliban ilimi, da kuma gina su malaman da za su karantar da waɗannan ɗalibai ɗin, da gina makarantu da sauran abubuwa na addini, da taimakawa marayu da dukkan waɗansu abubuwa da addini yake buƙata, kai ka yi da dukiyarka. Masallaci yana buƙatar amplifier, yana buƙatar amsa kowa, yana buƙatar fanka, yana buƙatar inji, shimfiɗa ta lalace, to ka ƙoƙari da dukiyarka kana yi don ka nemi ne, ka nemi gidan lahira da abin da Allah ya baka na wannan dukiya. Kai ka taimaka wa mutane wajen bayan ka da zakka ta wajibi, to kai ka ba da sadaka, kana taimaka masu ƙaramin ƙarfi. Ma na ƙasar sadaqatan min mali, haka Annabi sallallahu alaihi wasallama ce, ya ce sadaka ba ta tauye dukiya. Saboda haka idan mutum yana ba da sadaka kai ce zai talauci, Allah ne yake sa albarka. Domin idan ka ba wani ma addu'a sai ka ga Allah madaukakin sarki ya ƙaro dukiyar. To ne suka yi masa wannan, wato ainihin suka yi mar wannan wa'azin, suka ce wabtaji fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka mance rabonka a nan gidan duniya, ya zama Allah ya halicce ka ya ma ni'ima. Domin duk wanda Allah ya ba dukiya kamar an ba shi mabuɗi ne sai aljanna. Idan ya kishi ya ga dama, tunda duk abin da za a yi magana na tafiya aljanna dukiya ake sa a gaba bayan imani. Allah madaukakin sarki ya yi maganganu da yawa akan sa dukiya, hatta aljanna Allah madaukakin sarki da ya magana dukiya aka yi magana. Sannan Allah madaukakin sarki ya yi magana akan cewa wato Allah ya sayi dukiyar masu imani. Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum, sai ce wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillah fa yaqtuluna wa yuqtalun wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Allah ce wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bai'atum bi wa dhalika huwa al-fawz al-'azim. Allah madaukakin sarki yake cewa lalle Allah ya sayi ran masu imani, muminai Allah ya sayi ransu kuma ya sayi dukiyarsu, su zo su narka dukiyar su taimaki addinin Allah. Da me zai biya su? Bi anna lahumul janna, Allah zai biya su da aljanna. Idan ka zo ka sai da ranka aka kashe ka akan addinin Allah, ka ɗau dukiyar ka ka taimaki addinin Allah, dukiyar ta kare, to idan ka koma lahira Allah zai biya ka da aljanna. Me asara? Menene asara? Sai Allah ce me za su yi? Yuqatiluna fi sabilillah, su je su yi jihadi Wajen ɗaukaka wannan addini na Allah. Fa yaqtuluna wa yuqtalun, su kashe a kashe su. Allah ce wa'adan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an. Wannan alƙawari ne a gurin Allah da ya alƙawari a cikin at-taura da injila da alƙur'ani. Allah ya alƙawarin duk wanda aka kashe shi akan addinin Allah, ya ba da dukiyar sai taimaki addinin Allah, in ya je lahira Allah zai bayar aljanna. So da haka Allah ce wa ya fa Allah cika alƙawari, wa man awfa bi ahdihi min Allah, wa ya fa Allah cika alƙawari. To tunda babu, fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, ku yi farin ciki, ku yi murna da wannan kasuwanci da kuka kulla da Allah. To kaga kenan wannan da dukiya ake magana, dan bayan rai Allah madaukakin sarki cewa da ya sai ranku da dukiyarku. Sannan wani gurin Allah madaukakin sarki yana magana akan cewa Allah madaukakin sarki yana talla, yana ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabil alim tu'minuna billahi wa rasulihi, sai ce wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ya ku wanda kuka yi imani kuka ba da gaskiya, lalle hakika Allah ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, shin bana shiryar da ku wani ɗan kasuwanci ba wanda wannan ɗan kasuwancin zai tsiratar da ku daga azaba mai radadi ta wuta? Kamar an ce bala, ga ya mana ya Allah, sai ce tu'minuna billahi, da farko ku imani da Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan wa tujahiduna fi sabilillah, sannan ku jihadi cikin tafarkin Allah. Sai ya fara gabatarwa ce bi amwalikum wa anfusikum, da dukiyarku sannan da kawunanku. Wannan din ya fi alkhairi a gare ku in kun kasance kun sani. To a taƙaice ko wannan ayoyin kare sun isa mu gane cewa ashe a tallata ma kai amfani da dukiyarka ka nemi gidan lahira shine yafi. Karka mance rabanka a nan gidan duniya, ya zama kawai aikin ka in ka samu kuɗi ka je ka ɗebi matan banza ka yi shiririta da su, ka ainihin ɗauki wannan dukiyar ka je ka ɗauki masu kiɗa, ‘yan garaya, ‘yan gurmi, ‘yan menene, kuɗin ya tafi a nan. Akwai wanda idan yanzu wani ya zo gidansa talaka yana buƙatar ya baya abin da zai ci, kwano ɗaya ko kwano biyu na abinci ba zai iya bayi ba, amma zai iya zuwa gurin gurmi ya makari, zai iya zuwa teburin giya ko wiwi ya saya masa, saboda hanya ce ko ya ɗaukan makaruwa ya je kwana da ita, duk abin da ake biya zai biya, amma ba zai iya bayi kwanon gero ko dawa ko masara ya ci a gidansa. Haka wannan yayi asara. Saboda haka bai nema da abin da Allah ya bai, bai nemi gidan lahira ba. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sai suka ce wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka, ka kyautata kamar yadda Allah ya kyautata maka, to kai ma ka wa mutane ihsani da wannan dukiyar. Kuma Allah ya zaɓe ka, ba kai kadai ba ne, ba kai kafi kowa wayo ba, ba kai kafi kowa iya kasuwanci ba, ba kai kafi kowa wato ainihin matsayi ba, amma Allah madaukakin sarki ya zaɓe ka, ma'ana ya kyautata maka. Da haka ka kyautata ga mutane ta hanyar yi musu sadaka kama ahsana Allahu ilaika, kamar yadda Allah ya kyautata maka. Wala tabghil fasada fil ard, kar ka nemi barna a cikin ƙasa bi amalil ma'asi, ta hanyar aikata sako ba da Allah ya baka dukiya. Inna Allah la yuhibbul mufsidin, don ka sani Allah madaukakin sarki ba ya san mabarnata, don Allah zai musu azaba ranar alkiyama. To yanzu ga nan Karuna mai dukiya, an samu waɗansu sun daure sun gaya masa gaskiya daga cikin mutanensa, waɗanda ba kuɗin ba ne ya haɗa su, dama tun daɗewa suna tare. Domin ka lura kai mai dukiya masu ƙaunarka ba 'yan taga su ba, wanda tun kana talaka ba komai suke tare da kai, yanzu ba za su ji tsoron ka ba, in gaskiya ta kama za su gaya ba, ka ɗau wani abu ka ba su ba, ka ɗau wani abu ka ba su ba, wannan ne amana su ya kamata ka riƙe. Ba in ka ɗauki baƙin zare ka ce wannan fari ne su ce makar, in ka nuna kaza ka ce kaza sai su ce eh haka ne, to wannan ba sa ƙaunarka, ba su gaya ma gaskiya ba. Da haka mai kuɗi ya riƙe mai masu gaya masa gaskiya ko yana jin haushinsu, domin suna taimakon sa ne. To yanzu ga sun masa nasiha, shin wannan nasihar za ta shiga ta yi amfani ko ba za ta yi ba? Bari mu ji.
قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون.
Ubangiji ta'ala ce bayan sun masa wannan nasiha, qala inna ma utituhu ala ilmin indi. Ai sai Karuna ya ce da waɗannan mutane masu wa'azi, ai inna ma utituhu, ai an bani wannan dukiyar ne ala ilmin indi, saboda ilimi na da cancanta ta, saboda ai na iya kasuwanci, na kware, saboda ilimi na Allah ya bani wannan dukiya. Saboda haka ai muqabalatan wa kana a'lamu bani Isra'ila bil kimiyya, domin ya fi kowa daga cikin bani Isra'ila a zamanin sa sanin ilimin kimiyya wa hukumar tasarruf fi tijarat, sannan kuma ya fi kowa ƙwarewa wajen ilimin kasuwanci yadda za a juya kuɗi, wal wazara'at, ya fi kowa iya noma, sannan kuma wato ainihin wa anwa'ul makasib, sannan da dangogi na yadda ake neman kuɗi. Shi wannan sai ta ɗauke ne yake ganin dan wannan ne Allah ya bayi shi, kuma ba wannan dalilin ba ne ba, Allah ya ga dama ne ya bayi. Mutane nawa ne waɗanda tun ka haife suka iya noma, suka iya kasuwanci, amma Allah bai ba su ba. Wannan sai ta ɗauke yake ga ilimi ya ƙware ne, ilimin sa ne sa aka bayi. Sai Allah ya ce awalam ya alam, yanzu Karuna bai sani ba, anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-qurun, Allah madaukakin sarki ya hallaka kafin zuwansa waɗansu al'ummomi, wasu ƙarnoni, al'ummomi wanda suke gabaninsa, man huwa ashaddu minhu quwwa, wanda sun fi tsananin ƙarfi, wa aksaru jama'a, kuma sun fi tarin dukiya. Domin huwa alimun bizalika, shi ai Karuna ya san haka, iz annahu iktasaba ilmuhu min ilmi man taqaddamahu. Ai ilimi yake ji na kimiyya, ai a gurin wani ya koya, wani ne ya koyar da, yana da malami ai. To kenan kafin shi an yi malamin da ya san ilimin kimiyya kan shi, to yasa yi wancan Allah bai bayar ba, tunda koya yi. Sannan kuma a cikin dukiyar ma an samu wanda ya fi. Saboda haka ya ce wa a'lamu fi tarik annahu maba man huwa aktsaru minhu jam'an lil mali, kuma ya karanta a cikin tarihi a abin da ya gabata akwai wanda ya fi tarin dukiya, wa lam yamna'ahu malu min al halaki fa halaka, kuma lokacin da azaba ta zo wannan dukiyar bata hana halaka ta samu wannan mai kuɗin ba. Da aka to ya sani wannan abun da yake yi, fa kazalika huwa yuhliku Allah, da aka shi ma ya sani Allah zai halaka idan bai imani ba, ya dawo ya yi amfani da dukiyar nan ya taimaki addinin Allah. Wala yusalu an dhunubihim almujrimun, saboda haka ba ma a tambaya dangane da zunuban mujrimai, li ilmihi ta'ala biha. Ranar lahira akwai waɗanda laifin su in yayi laifi ma ba a tambaya, saboda haka zunubin ya isa kawai, ba za a tambaye su ba. Saboda haka fa yadkhuluna an-nar bila hisabi, za a yi gadda su wuta ba tare da an yi wani lissafi ba. Wa yas'aluna su'ala tawbih, sai kuma wato ainihin za a tambaye su, amma tambaya ce wato ainihin ta tawbih, shine tambaya ce ta tozartarwa, tambaya ce ta wulakantarwa. Dan me? Saboda a wulakantar da su. Sai ainihin bayan an yi wannan, kai ka ce wannan nasihar ta yi amfani ga abubuwan da ya faɗa, to sai ɗora a kan girman kansa ba don wani nuna mutane bai ma zuwa abin ba. Sai Allah ce
فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون، يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. وقال الذين أوتوا العلم ويلكم ثواب الله خير لمن آمن وعمل صالحا ولا يلقاها إلا الصابرون.
Ubangiji ta'ala ce fa kharaja ala qaumihi fi zinati, shi Karuna sai ya fita a cikin mutanensa waɗannan bani Isra'ila fi zinatihi, ma'ana cikin kwalliya da wato ainihin ado. Malamai suka ce wannan abin da aka faɗa fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi ci gaba ne akan wancan abin da wato ainihin ya faɗa. Wannan kawai jumla ce itiradiyya wanda Ubangiji ta'ala yake cewa awalam ya alam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-quruni man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Allah ya gaya masa wannan ne, amma kalmarsa da ya ci gaba, innama utitu ala ilmin indi, Allah ya bani wannan dukiyar ne ba saboda ilimi na da ƙwarewa ta da sanin yadda ake sarrafa kuɗi da iya noma da ilimin kimiyya. To shine ma bayan an gama wannan kawai sai ya tashi ya je shiga ta alfahari, aka samu ababen hawa, dawakai, ko kuma aka samu raƙuma, aka yi musu asin da asin, kayan su iri ɗaya, mahaya dawakin da mahaya raƙuma aka yi musu kaya iri ɗaya. Kamar yanzu a zamanance za a ce mutum ya je sai motoci jifa-jifai, a sa wane one, wane two, har guda wajen 20 ko 30, kuma wanda za su hau wannan motar a yi musu ɗinki iri ɗaya. Ya kake ganin zai ɗau hankali idan ya wuce?
Rally.
Ya yi rali, ya zagaya duk inda ya wuce sai hankali ya ce kai, amma ba nan ba akwai kuɗi, akwai kaza, sai ya ɗauki hankali.
Wanta.
To shi ma sai ya haka, wai alamar bai ɗau wa'azi da ke. Idan girman kai ya hau kan mutum ba ya jin wa'azi. Kaga nasiha da suka yi masa ta ƙauna ce. Wattaji fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah wa la tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wa la tabghi al-fasada fil ard inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Wannan nasiha ce mai kyau, amma zo duk ya turar da wannan. Fa kharaja ala qaumihi fi zinati, sai ya fita a bisa mutanensa cikin kwalliya da ado. Saboda haka fakara da fi zinatihi bi atba'ihi kathirina rakiba a ainihin rukubana, ya fita da wato cikin kwalliya da ado da mabiyansa masu yawa, rukubanan suna kan ababen hawa, mutahallina bi malabisil zahabi wal harir, suna masu ado da kwalliya da kaya na zinare da kaya na alharini, ala khuyulin wa bighalin mutahalliya, suna kan alfadarai da kuma dawakai waɗanda aka musu kwalliya aka musu ado, suke zagaye gari suna zagayawa. Qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun. Waɗanda suke duniya ce a gaban su, ka san wani in ya ga wani yanzu ya zo da kwantsamemiyar mota, ya fito ya ga wata shadda tana walwali, ya ga hula tana ɗaukar ido, ya ga takalmi, ya ga agogo, ya ga jikinsa ga nan kamar yanzu ya faɗo daga wato ainihin cikin babarsa, jikinsa laushi kamar na ƙananan yara. Bai sanya haka aka samu kuɗin ba, sai yana sha'awa, yana ka yana wani ko wasu duniya.
Yes. Sani ko jina.
Wallahi in ka sake za ku rako da wannan. Ba wai ita ce alamar Allah yana son mutum ba, ba wai Allah ba mutum kuɗi ba, ya bayi motoci, ya bayi gidaje, ba yi ne yake nuna Allah yana son mutum ba, a'a. Amma haka wasu suka ɗauka. Saboda haka sai waɗannan mutanen allazina yuriduna alhayata dunya, wanda suke nufin rayuwar duniya, sai suke cewa ya laita lana, kai sun mu, misla ma utiya Qarun, ina ma da Allah ba mu irin abin da ya ba Qaruna, innahu lazu hazzin azim, shi wannan ma abocin rabo ne mai girma. Saboda suna kallon kuɗi a duniya yi ne kawai rabo, ba imani ba. Saboda haka wannan shine abin da wato ainihin suka faɗa. To duk inda rayuwa take zaune, da mai ilimi da wanda bai yi ba ɗaya ba ne. Shi mai ilimi yana hango abin da zai zo can nesa, shi kuma mara ilimi kawai yanzu yake kallo, duniya ce kawai a gabansa. To bai san alƙibar al'amarin kuma zai zama haɗari ba. Sai masu ilimi suka ce mu ka karanta.
An karanta.
Qala allazina utul ilma wa qala allazina utul ilma wailakum. Sai ma abota ilimi, shi yasa malamai suka ce ilimi har abada in aka ce ilimi, to mai ilimi yana da tabarau ɗin da idan ya sa ya hango, wallahi ko ka hau kan ginin da ya fi ko ina tsawo a gari, wallahi ba za ka gano abin da ya gano ba. Saboda darasi ne da ya gabata a baya, an karanta ya a cikin littattafai, Qur'ani ya ba da labari, hadisi ya ba da labari, duk wanda ya bi wani tafarki ga inda abin zai kai, shi ya san in ka bi wannan hanyar ga inda zaka kai, ko ba karanta kai ba ka sani ba, kai yanzu kawai kake kallo. Wa qala allazina utul ilma wailakum, ma abota ilimi suka ce wailakum, kai can kuma sai a Qaruna.
Tawakkul.
Saboda haka sawabun lahi khairun liman amana wa amila salihan, ladan da Allah zai bayar a lahira na gidan aljanna da idan mutum ya tsaya ya imani ya bi Allah, khairun, shi ya fi alkhairi liman amana, da duk wanda ya imani wa amila saliha kuma ya wato ainihin aiki na gari, mimma utiya Qaruna fi dunya, ya fi alkhairi daga abin da aka baiwa Qaruna a nan gidan duniya. Amma wala yulqaha illa sabiruna. Ita aljannar wannan da kuma lada da ake samu a lahira, ba wanda yake samun wannan sai waɗanda suke yin haƙuri ala ta'a wa alal ma'asiya, sai wanda suke yin haƙuri a bisa wato ainihin bin Allah da kuma haƙuri a bisa barin sabon Allah. Domin haƙuri kala uku ne, haƙuri mataki uku ne. Akwai asabru ala ta'atillah, akwai asabru an ma'asiyatillah, sannan akwai asabru ala aqdarullahi al-mu'lima. Wannan su ne matakan haƙuri guda uku. Saboda haka sai kun yi haƙuri, wanda yake da haƙuri to ne zai samu aljannar Allah, ya samu abin da ya fi na ƙaruna. Saboda haka haƙuri akan bin Allah, Shine sallah. Kana ji kana gani, lokaci ne da asuba kana jin daɗin barci, a ce as-salatu khairun minan nawm. Sallah ita tafi alkhairi daga barci. Ba kowa ba ne in ba imani ba za ka iya kada wannan mayafin ka ba. Sannan azhar ta yi, la'asar ta yi, magariba ta yi, isha'i ta yi, kullum kuma sai an yi. Sannan idan watan Ramadan ya zo, wata guda kana ji kana gani, tun daga huduwa alfijir har faɗuwar rana ba za ka ci abinci ba. Sannan ka ɗau dukiyarka, in lokaci ya yi ta kai nisabin zakka, shekara ta zagayo, ka ware zakka ka bayar, ta kuɗi ka bayar, ta dabbobi ka bayar, ta kayan gona ita ce ake bayarwa ita a lokacin da aka yi noma da kaka. Duk in ba imani mutum in bai haƙuri ba, ba zai iya bin Allah ya ba da wannan ba. Nawa ne waɗanda sun zo za a ware zakkarsu, sun kira malamai ko sun kira waɗanda za su taimaka musu, an zo an lissafa dukiyar, ana cikin lissafi suka ga an ware duk wannan zakka ce, suka ce kai malam haɗe a ɗan sanwa dai talaka wani abu. Malam ka duba ka gaba abin fa da za a fitar ba don shaidan ba. Dukiya idan ta kai nisabin da za a ba da zakka, idan yau dukiyarka ta kai ta isa nisabi, ba za ka fara fitarwa yau ba, sai dukiyar ta shekara a matsayin ta kai nisabi. Ko yau ta kai nisabi ba za ka fita a yau ba, sai ta shekara kuɗin bai ainihin kauce ba ya sauka. Sannan kuma idan an tayi gida 40 za a raba, gida 40, miliyan 1 25,000 kawai za ka bayar, miliyan 1. Amma ka duba saboda za ka gane dukiyar mutane tana da yawa. A cikin dukiyar a ware 40, amma idan aka zo aka tare dukiyar wani aka ce wannan duk zakka ce aka fitar, to abin da za ka lissafa wannan na zakkar, to kuma dukiyarsa ta kai 40 ɗin wannan. To ka gane kuɗaɗen a gurin waɗansu ba ya yawaita, ya yi yawa ƙwarai da gaske. Kuma idan an ba a fitar zakka ma za a iya kiransa da sunan da ba yake cewa kuɗi ya ƙazanta. Ka san yi ba wai kuɗi in yawa ya ce kuɗi ya ƙazanta, amma duk yawan san ana fitar da zakka ba za a ce ƙazamin kuɗi ba ne. Ai mun gane, domin ƙazamin ne wanda aka bari da datti, amma idan ana fitar da zakka ba ƙazamin kuɗi ba ne ba. Saboda haka sannan ka ɗau dukiyarka ka biya kuɗi ka tafi aikin haji, ka je ka yi aiki kuma na wahala, domin aikin hajjin wannan ba aiki ba ne mai sauƙi. Saboda haka da sauran dukkan ayyukan ɗa'ar Allah sai an yi haƙuri. Sannan haƙuri na biyu shine haƙuri akan barin saɓon Allah. Kana ji kana gani ka yi imani, sai ka ga wani yana fanta masu yaƙi yin imani, fitsarinsa ma a tsaye yake, sallah ma dama ba yi yake ba, amma zai ga yana cin abin da ya ga dama, yana hawan mota abin da ya ga dama. Amma kai ga kanan kullum sallah kake yi, bayan sallah farilla ma tana fula ba ta barin ta, amma kullum abin da zaka ci a gidanka yana ba wahala. To idan baka yi haƙuri ba, ba za ka iya barin sabon Allah ba. Ko kuma hanyoyin sana'a yadda take ta halaka, yake ga tana ba ta samun kuɗi da yawa, amma da ka je ka yi sana'a ta haram, lokaci ɗaya sai ka yanka da kuɗi. Ka je an buga caca. Yanzu wata musiba da aka samu yanzu, matasa yanzu wata caca suke yi a waya, iyaye sai suna kula da su. Yanzu za ga matasa da wannan Android ɗin sun koma gefe ana buga ta ƙwallon ƙafa. Saboda haka za ga an buga wannan kulob ne zai ci, za a yi wasa tsakanin wane da wane, amma wane ne zai ci. Kai kana ɗaukar wani kallo ake a cikin waya, caca ake. Sai da haka mutum zai faɗi kulob kaza ne zai ci, kuma ɗan wasa wane shi zai ci ƙwallon, kuma ka abin da ga nan kuɗi suke samu sosai. Wannan caca ce. Yanzu waɗannan 'yan loto ɗin da ake yi da sauransu, karansu ake yi, ba ma yi ne masu ai yanzu wannan a kallon kama ana su ma 'yan caca ne masu yi ta Android, 'yan caca ne irin su ɗaya. Balle kuma dama a koma odd irin na da wanda zai zo a sa gambul ana kaɗawa. Kai wannan ya zama tsohon yayin ɗan caca. Ga wanda suke samun kuɗi lokaci guda, hukuncin su ɗaya, duk 'yan caca ne. To saboda haka
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Sai ka ƙarasa.
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
To haram ma fa ya ɗauko aiki, ya ji ana magana caca sai ce to bari ma ya magana gabaki ɗaya kawai. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu. Wannan ayar ita ce aya ta ƙarshe wadda ta sauka kan hukuncin giya, domin hana shan giya a musulunci an biyo da alal idraj, ma'ana matakai matakai, saboda Laraba sun saba da shan giya, an biyo matakai matakai.
Har aka zo wannan aya ta ƙarshe, ba wacce namu ɗauko ba. Sai da aka ita ce Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru wal maisir, lalle giya da caca. Kaga nan al maisir ana nufin caca kowane irin nau'i ne. Nan kowane irin nau'i, malaman tafsiri suka ce kowane irin nau'i, da wanda aka sani na da wani kala, da wanda ake na yanzu, da wanda zai zo na zamani ma, musulunci ya gama da sunansa caca. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu, sannan da al ansab, tukuba da ake kafawa ta gumaka, wal azlamu, da kiwo da ake harba wani neman sa'a, na hali rabbi amara ni rabbi, duk waɗannan abubuwan wanda ake yi, Ubangiji ta'ala ce rijisun min amali shaitan, dukkanin su kazanta ne, kazanta ne daga aikin shaitan. Kai kaga dan caca yayi wanka ya sa turare, kazani ne. Rijisun min amali shaitan, kazanta ce daga aikin shaitan. Allah ce fajtanibuhu la'allakum tuflihun, da aka ku nisanci waɗannan ayyukan gabaki ɗayan su ko kuwa samu rabauta a lahira. Sai Allah ce inna ma yuridu shaitan, abinda shaitan yake nufi akan waɗannan abubuwan, giya, caca, kibau na neman sa'a da ainihin tukuba da ake kafa gumaka, yana nufi ne an yi a baina kumul adawatu wal baghdha, yana nufin ya afkar da gaba da kiyayya a cikin zukatan ku fil kamri wal maisir, cikin shan giya da kuma caca. Domin wanda ya sha giya ana teburin giya ko aka sha wuri aka kwantale, lokaci ɗaya idan wani ya ɓata wani zai kawai sai su rufa baya maka masa aka, saboda ya fita daga cikin hankalinsa. Haka nan a filin caca wani zai zo da gawa da maka ɗagu ɗaya. Saboda haka mutum ana yin naira 500 biyar ake yi ɗagu ɗaya, sai ka zo da 500 ɗinka ɗaya, ita ce gawa da maka. Ya zo da wannan, sai shaiɗan sai ya sa masa wannan ɗagun, sai a bayi ya ci dan a zo yi. Saboda haka ana wurga ana wurgawa, daga an yi kawai sai 500 ɗin ya gani da 5,000 ya yabo kuɗin kowa. Kuma hukunci irin na shaiɗan sun yarda sun sallama, ba wanda zai hana ya ɗau kuɗinsa, saboda ka yarda doka ce idan aka haɗa kati da kati, wannan ya 21 ya yi tiya, wannan kuma ya yi 20, wannan ya 19, mai tiya ya ci. Saboda haka ka yarda hukuncin shaidan, za a ɗau kuɗinka. To wannan 500 ɗin ta sai ya yashe kuɗin. Idan shaidan ɗin ya aure shi a wannan, sai ka ga da 500 ya zo ko, to sai ka ga ya tayi da wajen 50,000 ya cinye jama'a. To a nan jama'a za su dinga shawara, amma dabarar da suke, idan mutum yana ci yana ci, sai ya ci a wani zo sai ya ɗan rage wasu ya ce gudu, saboda ya san ƙarshe ba za ta yi kyau ba. Saboda sauran waɗanda aka ci daga ƙarshe za su ce to mu wala mu ƙyale mai 500 ne, to mutum da yi ba zai zo da 500 ba kuma ya tayar da kuɗin mu muna gani, daga ƙarshe sai a mangare ni, ko a samu wani abu dai na faɗa a yi wannan kuɗin na gurin sai an ƙwace su, ba za ka tafi da kuɗin mu ba, sai ka ga an kama faɗa. Kuma daga wannan faɗan an sa muku gaba da ƙiyayya da rashin fahimta. Sannan kuma ya sudda kuma an zikirin lahi wa anis sala, wannan cacen sholisho duk za ta kange ku daga ambaton Allah. Ina ruwan ɗan caca da wani karatun Qur'ani? Ina ruwan ɗan caca da zuwa gurin tafsirin Qur'ani? Ina ruwan ɗan caca kullum yana ƙoƙarin yana ga ya ga wani seti da zai kama, ana kiran sallah yana bi seti, a lokacin shaidan kuma sai seta masa yana taiwon kamu. Duk wanda aka wurga sai ya ci, ya ce kai ai ya zo akan sa'a, ba zai tafi ba sallah nan gaba ma ai in an samu mai ɗan imanin fa wanda yake yin sallah. Amma idan abin ya zafi ma shaidan sai karanta masa, wanda bai ya sallah ma ya fi cin cacar, kaga sai ya daina sallah. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala, sai Allah ce fa hal antum muntahuna, shin daga cikin ku akwai masu
Hannuwa daga shan giya da yin caca? Domin lokacin da wannan aya ta sabka cikin garin Madina akwai tulu-tulu, akwai kafara-kafara, akwai ƙwarya-ƙwarya, akwai bokiti-bokiti din na giya. An yi ba a shanye ba. Allah ya saukar da wannan ayar ya ce fa hal antum muntahun, sai suka kama barar da ita kwararren Madina gaba ɗaya, yadda ka gan an yi ruwa ɗauke ruwa yana gudu, giya ce take gudu, suna inta haina inta haina ya rabuna inta haina. To haka ake so idan ka ji Allah ce a bar abu kawai nan take ka bari. Saboda haka labari ne ya kai muna. Dan haka wato asabaru amma asiyatillah, barin saban Allah sai an yi haƙuri. Kana ji kana gani kaza ta fi kawo kuɗi, amma sai a ce me? Sai a ce wannan abun Allah ya hana. Sannan haƙuri na ƙarshe shine as-sabru ala aqdarillahi al-mu'lima, shine haƙuri a bisa ƙaddarar Allah da ta sauka akan bawa wanda take mai radadi. Allah saukar ma da asara ta 'ya'ya. Kana da matar ka ya ce ta haihuwa, da ta haihu sai dan ya mutu, sai aka ce awabi take. To daga ƙarshe idan baka yi haƙuri ba sai ka ganka a gidan boka.
Ana cewa wannan matar haihuwa take kuma ana wabi, sai a ce to yanzu abin da za a yi, sai a je a kawo bakin dan akuya. Me za a yi? Bakar harka za a yi kenan, za a saba wa Allah. Daga ƙarshe dai sai ya sa ka zama mushriki, kuma Allah ne mai ganin dama ya baɗa. Saboda haka sai kaga mutum ya shiga wata hanyar ya koma shirka. Sannan kuma Allah zai iya sako maka asara akan kasuwancinka. Daga kayi kaza ya kana asara, ba za ka haƙura ba cewa Allah ne jarrabe ka, sai ka ce abokan kasuwa ne suka saba maka. To da dai irin waɗannan abubuwan na jarrabawa iri-iri, sai ka yi haƙuri a bisa ƙaddarar da Allah ya ɗora maka. So da haka to a nan shine suka ce wa ma yulaqa, Ubangiji ta'ala ce wala yulqaha illa sabirun. Saboda haka ba wanda yake samun wannan ladan na Allah na lahira sai ga wanda ya imani ya aikin ƙwarai. Wala yulqaha illa sabirun, ba wanda yake samun wannan lada na Allah na gidan aljanna wanda ya fi abin da Allah ya baya Karuna sai waɗanda suke haƙuri. To yanzu tun kafin a je lahira, yanzu sun yi yawa Karuna ya fito da dukiya ya baza, ga kayan abin hawa nan, alfadari da dawakai, an musu kwalliya, an yi ado, an zagaye gari, an yi show, an nuna wa mutane, an yi rali. To tun kafin a je lahira yanzu ga masu ilimi sun gaya musu, suna cewa wailakum sawabullahi khairul liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. To ba a je lahira ba, yanzu nan Allah ya nuna musu ƙarshen al'amarin wanda bai imani ba a duniyar ma ga yadda abin ya zo. Sai Allah ya ce faka safna bi.
فخسفنا به وبداره الأرض فما كان له من فئة ينصرونه من دون الله وما كان من المنتصرين. وأصبح الذين تمنوا مكانه بالأمس يقولون ويك أن الله يبسط الرزق لمن يشاء من عباده ويقدر لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويكأنه لا يفلح الكافرون.
Ubangiji ta'ala ce faqasafna bihi, Allah ce sai muka ce ƙasa ta tsage, aka kusufi da ma'ana gidan nasa na alfahari da duk abin da ya tara na tarin dukiya, sai Allah ce faqasafna bihi, shi Karuna kenan, Allah ce ƙasa ta tsage ta haɗiye, wa bidarihi, da kuma gidan da yake ciki wanda yake alfahari da shi da ake kallon yafi kowa, har yanzu ma yana ɗaukar hankalin waɗansu suna cewa ya laita lana mithla ma utiya Qarun. To Allah nan take ce ƙasa ta tsage ta haɗiye Ƙaruna da gidansa ga baki ɗaya. Fa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah, babu wasu jama'a da za su kawo masa agaji su hana wannan
Ƙasa ta haɗe, ba wanda ya isa ya hana wannan ainihin azaba ta same shi. Yanzu ina amfanin dukiyar? Ba yana ganin ne kuɗi ba ne ya fi cancanta. Ga mukullan dukiyarsa yadda aka yi magana, ya samu majiya ƙarfi mutum 10 za su ɗauki mabuɗan kayan dukiyarsa. To amma duk da kuɗin nasa da komai da bai Allah ɗa'a ba, da azaba ta zo dukiyar ba ta yi amfanin komai ba. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce fa ma kana lahu min fi'atin yansuruna min dunillah wa ma kana minal muntasirin. Saboda haka ya bai kasance daga cikin waɗanda za a taimakawa ba, saboda bai yi imani ba. To kuma yanzu ga wannan abin ya faru, kaga abin da masu ilimi suka faɗa ga ya zo. Waɗancan suna cewa ya laita lana misla ma utiya Qarun innahu lazu azin azim. Qala allazina utul ilma waylakum thawabullahi khairun liman amana wa amila salihan wa la yulqaha illa sabirun. To yanzu nan fa kasafna bihi wa bidarihi al-ard wa ma kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna way ka'anna Allaha yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula an manna Allahu alaina la khasafa bina wa ka'annahu la yuflihu kafirun. Sai da aka to yanzu da al'amarin ya faru, da haka Ubangiji ta'ala ce wa asma allazina tamannaw makanahu bil ams, sai ga waɗannan waɗanda a jiya, ba jiya ta Litinin ba, a wancan lokacin na baya, a lokacin da ya fito da kayan da ya fita gari da su, wannan alfadari da wannan dawakai, ya zagaye gari da kayan asin da asin na ɗaukan hankali, waɗanda suka zo suna cewa ina ma da an ba su abin da aka ba Ƙaruna. To su ne wa asma allazina tamannaw makanahu bil ams, wanda a jiya suke sha'awar Ƙaruna, sai ga su ai min qaribin, a kusa abun, yaquluna suna cewa wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir. Suka ce a kaga dai kamar Allah madaukakin sarki bai shimfiɗa arziki ba ga wanda ya ga dama daga cikin bayansa kuma ya taƙaita yi.
Wai laula an manna Allahu alaina, suka ce a amma ba Allah ya taimake mu, ba dan Allah ya mana baiwa ba, waɗancan bayan Allah sun mana wa'azi mun yadda, shi ne abin. Ba dan sun mana wa'azi mun yadda ba, sun ce wailakum, kai can ku sawabun lahi khairu liman, ba dan mun yadda da wannan ba. Laula an manna Allahu alaina, ba dan Allah ya mana baiwa ba, la khasafa bina, mu ma da mu za a haɗe a kwamtsi, domin muna cikin jama'arsa waɗanda ba su yi imani ba. So da haka ga kenan ashe ai ma wa'azi an gano cewa abu kaza haɗari ne ka yadda, wala ba ƙaramin taimako aka yi ba. Da haka yin wa'azi a cikin al'umma wani abu ne na wajibi da farilla ce wanda wani suke iya ɗauke a wasu. Duk al'umma da suka zauna ba masu wa'azi to suna cikin bala'i. So da haka yanzu an musu wa'azi ga yanda abun ya faru, suna cewa laula an manna Allahu alaina la khasafa bina, wai ka annahu la yuflihul kafirun. So da haka suke ce a kam ka ga dai Allah madaukakin sarki ba a rabatar da mutane a kafirai wanda ba su yi imani ba. Yanzu ga duk wannan dukiyar da muke sha'awa gata ba a je lahirar batun yanzu da dukiyar da yi Allah ya sa ƙasa ta haɗe su, ba ta da wani amfani a gurin mutane. Kuma ya tafi lahira tsakaninsa da Allah, abin da ya aikata yana can, zai gamu da abin da ya aikata. Sai da aka kenan ashe wannan wanda suka kafircewa ni'imar Allah madaukakin sarki bi fina'id duniya, ta hanyar karewar duniya, iz lam yu'minu, yayin da ba su yi imani ba, wa anfiqu amwalahum fi wujuhil birri, kuma ba su yi amfani da dukiyar sun ciyar da ita ba ta hanyar yi wa Allah madaukakin sarki fuskokin da'a ga Allah. Au la yastahiquna al-mansabi ainihin ali fil akhirah, waɗanda ba su cancanta ba su samu wato ainihin matsayi maɗaukaki a gidan lahira. Li'anna al-mala galiban yansihim rabbuhum Allah, saboda mafi yawan dukiya tana mantar da bawa ya manta ma mahaliccinsa Allah. Yasa Allah ce innal insana la yatgha.
كلا.
Kalla innal insana la yatgha. Limaza? Kama an yi tambaya me yasa? An ra'ahu istagna. Sai Allah ce to ya tuna in dai dukiya ce take ɗaukar sa, inna ila rabbika rujua. Allah ce kalla, wannan kalma ce ta tsawa. A'a, innal insana la yatgha, dan adam na yin dagawa, yana girman kai, yana shishigi, yana jin shi yafi kowa, zai iya taka uban kowa saboda yana da dukiya. Me yasa? Kamar an tambaya to me yasa dan adam yake dagawa Allah? Sai Allah ce an ra'ahu istagna, saboda ya gani mawadaci ne, ya ga yana da kuɗi, ya ga yana da abun duniya, saboda haka zai taka kowa. Sai Allah madaukakin sarki ya ce to ya manta inna ila rabbika rujua, duk abin da kai in baka yi amfani da wannan dukiyar ka taimaki addinin Allah ba, baka taimaki jama'a ba, makoma zuwa ga Allah take. Wanda yake son dukiyarsa shine wanda ya yi amfani da ita kafin mutuwarsa, kamar da makaranta a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ake tambaye sahabbai, wane ne daga cikin ku ya fi son dukiyarsa akan dukiyar magada? Sahabbai suka ce kowa ya fi son dukiyarsa akan ta magada. Yace to dukiyar ku ita ce wanda kuka taimaki addini, kuka taimaka bayan Allah, za a rubuta muku lada. Yasa a daidai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ake cewa ya qulu Ibnu adama mali mali, hal min malaka Ibnu adama illa ma akalta fa afnait falabista ainihin falabista wa ablaita, sannan aw tasaddaqta fa amdaita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dan adam zaka ji yana dukiya, kuɗi, dukiya. Yace ya kai dan adam, wai akwai wani abu a dukiya an ba ɗaya daga cikin abubuwan nan uku ba? Ita dukiya shine ka ci ka sha, ƙarshe ya zama kashi. Wannan abun a tace abin da zai amfani a jikinka, ka je ka cika masai. Sannan abu na biyu, ko kuma ka ɗinka sutura ta lalace ka je ka ɗora a ƙaya, ko kuma ka goge baƙin mai da ita, ko kuma abin da ka ɗauka ka sadaukar ka taimaki bayan Allah masu ƙaramin ƙarfi fa an gaita a rubuta ma lada a zartar a lahira. In ba wannan ba babu komai akan dukiya. Amma mai ɗan adam zai kawo dukiya, dukiya me dukiya? Saboda haka inna ila rabbika ruj'a, makoma dai zuwa ga Allah madaukakin sarki ma'ana take. Da haka waɗanda duk ba su yi amfani da dukiyarsu ba, to ai la yastahiquna al-mansib al-ali fil akhirah, ba sa cancanta su samu wani matsayi maɗaukaki a gidan lahira. Li'anna al-mala galiban yunsihim rabbuhum Allah fa yattabi'una al-hawa, sai kaga sun bi son zuciya, fa yulikuna mithlu Qarun, sai kaga sun halaka kwatankwacin irin yadda Qaruna ma'ana shi ma ya halaka. Summa aqiba ta'ala ala qissati Qaruna, sannan Ubangiji ta'ala ya bibiye wannan kissa ta Qaruna ya cika ta da bayani. Fa qala, sai Ubangiji ya ce
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض، الذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين. من جاء بالحسنة فله خير منها، ومن جاء بالسيئة فلا يجزى الذين عملوا السيئات إلا ما كانوا يعملون.
Ubangiji ta'ala ya bibiyo wannan kissa ta Karuna don mu gane illa ta dukiya in ba imani ba, ba aiki na gari ba, aikin banza ce. Allah ce tilka darul akhirat, kaga wancan gidan na lahira, kamar an nuna ma ismul ishara ne. Tilka, kaga wancan gidan na lahira shine gidan aljanna. Domin ana magana a nan, ai an gaya mana gida biyu ne a lahira, akwai wuta akwai aljanna, amma tunda mai daɗin ake magana a nan, saboda haka sai Ubangiji ta'ala ce kun ga wancan, kaga wancan gidan na lahira shine gidan aljanna, naj'alu alil ladina la yuriduna uluwan fil ardi wala fasada. Allah ce muna sanya ya zama gurin zama ga wanda baya neman wato ainihin ɗaukaka ta hanyar girman kai da kin bin dokokin Allah a nan gidan duniya, wala fasada, kuma baya neman barna a bayan ƙasa ta hanyar saban Allah. Wal aqibatu lil muttaqin. Allah ce lalle kyakkyawan ƙarshe yana nan ga masu jin tsoron Allah, wanda suka kiyaye dokokin Allah, suke jin tsoron gamuwarsu da Allah a matsayinsu na masu laifi. In sun yi ba daidai ba sai su yi istighfari, idan suka yi daidai su ka roƙo Allah ya karɓa kar ya tafiya. Su ne kawai suke samun gidan aljanna. To shine Ubangiji ta'ala ya faɗa yake cewa man ja'a bil hasanati, lalle duk wanda ya zo da kyakkyawa, ya zo da aikin lada guda ɗaya, to falahu khairun minha, yana da mafi alkhairin wannan abin, ma'ana za a ba lada. A wani gurin aka ce man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha, shine khairun min hadin. Saboda haka duk wanda ya zo da lada abu aiki guda ɗaya kyakkyawa hasana, to mafi karanci Allah ya linka masa sau 10. Idan yana da alaka da addini abin, za a linka masa yi kamar sau 700, ko ma a linka masa abin da ya fi haka ga wanda Allah ya ga ya fi cancanta ya masa haka. Saboda haka Ubangiji ta'ala ce wa man ja'a bis sayyi'ati, amma wanda ya zo da mummunan aiki, fala yujzal ladzina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Kai, Allah yana son mu. Wanda ya zo da kyakkyawa za a bayi mafi alkhairi daga abin da ya aikata, mafi karanci a linka sau 10. In ya yi yawa abin da yana da alaka da addini a linka sau 700. Amma sai aka ce wa man ja'a bis sayyi'ati fala yujzal ladzina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu. Amma duk wanda ya zo da mummunan aiki ba za a saka kamar da komai ba sai sakamakon irin wannan abin da in ya munana abu guda ɗaya, to mummunan ɗaya za a bai. Amma idan kai kyakkyawa za a linka ma sau 10. Wace irin ƙauna ce Allah yake mana? Amma a haka ɗan adam za ka ga wannan ɗaya ɗaya ɗin tarin jayi goma goma, ɗaya ɗaya ɗin mutum tarin jayi goma goma, sai ya gama asara. Saboda haka yana da kyau mu kiyaye, mu san Allah yana son mu. Jiya mun karanta da ku cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa Allah yana farin ciki da tuban bawa sama da farin cikin wanda dabbarsa ta kada yi a dokar daji, ga abincinsa, ga abin shansa, ga guzurinsa, ta gudu. Ya ɗaya mai tsammani yana sa ran mutuwa, ya kwanta a gindin bishiya, yana haka kawai yana buɗe ido sai ya ganta gata a tsaye, ga kayan abincinsa, ga komai. Ya tashi ya kama linzamin ta, ya duba ya ga mafarki yake ko gaskiya ne, ya ga ita ce. Ya kake tunani? To ka ba da labari, ya kake ganin zai farin ciki? To Allah ya fi wannan mutumin farin ciki idan bawa ya tuba daga abin da yake na ba daidai ba. Saboda haka yana da kyau mu gane duk abin da muke na ba daidai ba, wallahi mu dawo mu ka tuba. Allah farin ciki yake yi akan mu tuba din. Ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai da muku azaba in shakartum, in kuka gode wa Allah, wa amantum, kuka yi imani. Allah ba so yake a yi mana azaba ba. Kullum Allah buƙata yake, shela yake yi, su wane ne za su tuba? Jiya har muke cewa Allah shela yake yi akan wanda suke cewa Allah ma wato ainihin uku ne, amma haka yake tallata musu, afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna wallahu ghafurur rahim. Yanzu nan ba za su tuba ba su nemi gafara Allah. To kullum Allah ne ma yake yi mutane su tuba daga abubuwan da suke aikatawa. Da aka wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujzal ladina amilu sayyi'ati illa ma kanu ya'malu, sai abin da zai kasance wato ainihin suna aikata. To na ga lokaci yayi kuma suran ta kusan karewa. Okay. Eh, da saura. Na'am, to saboda haka wannan sai bayan an faɗi wannan, summa aqiba ta'ala ala mawdu'us sura annal anbiya yulaquna azaqahum da'iman. Da haka wannan abin da za mu karanta kuma sai aka bibiyi baya da abin da surar take karantarwa, mawdu'us sura, cewa su annabawan Allah suna gamuwa da cutarwa daga mutanensu. Saboda haka kowane lokaci za su zama cikin cutarwa. Kai ma ka yi haƙuri a garinku, in ka zama mai faɗar gaskiya, kai da farin jini kun yi sallama.
Karka ce wai kai kowa sai ya soka, ba zai yiwu ba. Duk mai faɗar gaskiya to layi ya biyo na annabawa. Dama da yi da farin jini sun yi sallama, yardar Allah kawai yake nema. Saboda haka in ka ce yardar mutane kake nema, to ka ya sille ma. Wa yukhrijuhum qawmuhum min biladihim kama akhraja Musa min Misra. Da haka kuma sun fitar da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko sun fitar da su annabawan daga cikin garuruwan su, kamar yadda aka fitar da Annabi Musa daga ƙasar Misra. Wa kama ukhrijat Quraish Nabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda Qurayshawa suka fitar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka. Biwa'adin minhu ta'ala annahu yarji'uhu mukriman, kuma Allah ya masa alƙawari zai dawo da yi wannan garin a matsayin wanda ya karrama ya girmama yi. To a nan ne za mu je yadda kisa za ta faɗa. Sai Allah ya ce innal ladhi
إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. قل ربي أعلم من جاء بالهدى ومن هو في ضلال مبين. وما كنت ترجو أن يلقى إليك الكتاب إلا رحمة من ربك فلا تكونن ظهيرا للكافرين. ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ولا تدع مع الله إلها آخر، لا إله إلا هو، كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون.
Ubangiji ta'ala ce innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Lalle wannan ubangijin naka wanda ya farlanta qur'ani akan ka, ma'ana anzalahu ilayka, wanda ya sabkar da alqur'ani a gare ka, wa aujaba alayka tilawatuhu, kuma ya wajabta ka karanta wannan alqur'ani, wa tablighuhu, kuma ya wajabta ma ka isar da saƙon qur'ani zuwa ga mutane, wal amalu bima fihi, kuma ya wajabta ma lalle kai aiki da abin da yake cikin alqur'ani, laradduka ila ma'ad, lalle shi wannan ubangijin naka zai dawo da kai zuwa ga al-ma'ad. To a nan ma'ad ɗin nan malamai sun mata fassara da yawa. Anan dai malam yayi bayani akan cewa laradduka ila ma'ad fassara sai tafi kama da abin da ake so a karantar, domin laradduka ila ma'ad za a dawo da kai zuwa ga garinka wanda ka fi sabawa da shine ma'ad. Domin dan adam yakan tafi duk inda ya tafi kuma a dawo da shi inda ya saba, shine ma'ad, ma'ana garin Makka. Waɗansu malaman sun tafi da fassara ubangijinka zai dawo da kai ila ma'ad, zuwa gidan lahira. Wasu haka suka fassara, ita ce makoma ta ƙarshe, shine gidan ƙarshe. To amma dai a nan abin da malam ya fassara yake cewa lalle ubangijinka wanda ya sauka ma da alqur'ani, ya wajabta ma ka karanta alqur'ani, ya wajabta ma ka isar da saƙon alqur'ani, ya wajabta ma ka yi aiki da alqur'ani, laraduka ila ma'ad, lalle zai dawo da kai zuwa ga gidanka, ai baladika wa huwa Makka, shine garinka, shine garin Makka. Rawal Bukhari, Imam Bukhari ya rawaito hadisi an Ibn Mas'ud an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yarda da mahaifinsa, ya ce fa ma'adur rajul baladuhu, ya ce abin da ake cewa ma'ad na mutum shine garinsa. Saboda haka li annahu yansarifu minhu fa ya'udu ilayhi, domin idan dan adam ya fita duk inda ya tafi, in Maka ka tafi, in America ka tafi, in India ka tafi, duk marayancin gari in dai ba na aka haife ka ba, tunani kake wata ran baka dawo garin ku. To shine ya ce wato aka ce ma'ad na mutum shine garin su inda yake dawowa. Fa innahu sallallahu alaihi wa sallama lamma karaja min al-gari, yayin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya hijira daga Makka lokacin da zai tafi Madina, ya shiga wannan kogo. To a wannan lokaci bayan ya fito daga cikin kogon yana neman hanya inda zai tafi, ma'ana ya je garin Madina. Sau da haka to a wannan lokacin wa nazala bil Juhfa, sai ya sabka a guri wanda ake ce masa Juhfa, bainal Makka wal Madina, tsakanin Makka da Madina. Wa Arafa tariq, to yayin da ya gane hanyar da zai biya tafi Madina, to ishtaqqa ilaiha, da ya wayoyo kawai sai kuma san garinsa, ishtaqqa ila baladihi wa na'am, ishtaqqa ila baladihi, sai wato ainihin ilaiha wa zakara mauludihi wa mauludi abihi.
Sai ya juyo ya kalli Maka, sai ya ji san garin ya kama shi, ya tuno garin da aka haife shi, garin da aka haifi babansa. Amma yanzu duk da san garin da yake kuma ga yanzu ya bar garin. Saboda duk inda aka haife ka zaka ji wannan san garin, kana jin sa, kana son wannan garin. Saboda haka a wannan lokaci fa nazala alaihi Jibril alaihi salam wa qala lahu, sai malaika Jibril ya sabka zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ce da shi: ishtaqqa ila baladika wa maulidika. Sai ya ce ka ainihin kana jin shauki na san garinku da kuma wato ainihin inda aka haife ka. Fa qala alaihi salam: na'am. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce gaskiya haka ne. Fa qala Jibril, sai malaika Jibril ya ce: inna Allah ta'ala yaqulu, lalle Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa: innal ladhi farada alayka alqur'ana laraduka ila ma'ad. Lalle wannan da ya farlanta maka alqur'ani ya sabkar ma, ya ce ka karanta ka yi aiki da ni, to lalle zai dawo da kai zuwa ga wannan gari naka, yani ila Makkata zahiran alaihim, zai dawo da kai zuwa garin Makka kuma kana mai cin nasara a kansu. Saboda haka yanzu sun kore ka a matsayin ba sa ƙaunar ka, to za ka zo kuma ya fata Makka, ka shigo garin Makka ka zauna daram ba fita. Saboda haka qur rabbi a'lamu man ja'a bil huda, ka ce Ubangiji na shine wanda yake mafi sani akan wanda ya zo da shari'a, wa man huwa fi dalalin mubin, da kuma wanda yake cikin bata mabayyani. Wa hadha raddun li qawli kuffar Makka, wannan raddi ne, Allah ne mai da martani zuwa ga maganar kafiran Makka da suka ce innaka lafi dalalin, lalle kai kana cikin bata. Ai fa huwa ja'i bil huda, shi Allah shine mai zuwa da shari'a, wa hum fi dalal, su kuma suna cikin bata. Wa alam, ka sani, wato ainihin bi ma'ana alim da ya ce Allahu a'a, ainihin ya ce rabbi a'lamu, to Allah shine masani akan wane ne ya zo da shari'a da wanda yake kan bata, ni da na zo da shari'a da kuma ku da kuke kan bata. Sai Allah ce wa ma kunta tarju an yulqa ilayka alkitabu illa rahmatan min rabbik, baka kasance ba ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam min qablu maji'ir risala ilayka, tun gabanin a kawo maka wannan sako a saukar ma da wa'ayi, baka kasance tarju, wato kana ainihin fata, kana sa rai an yulqa ilayka alkitab, cewa a zo a saukar maka da wannan alqur'ani, baka nema ba, baka sa rai ba, Allah ne da zaɓin sa ya zaɓe ka. Illa rahmatan, sai wato ainihin rahama, lakin alqa ilayka, an je an baka wannan alqur'ani ne laisa min mi'adin, ba tare da wani alƙawari ba, wala an talabin sabiqin minka, ko kuma da wani nema da ka riga kai, bal rahmatan, a bari kawai Allah ya baka ne don jin kai, li ajli rahmatin, don kawai rahama da jin kai, min rabbika, daga gurin Ubangiji, li tashkuru ala ma an'ama bihi min zalika alayka, dan kai godiya a bisa abin da ya ni'ima a gare ka. Summa amarahu ta'ala, sannan Ubangiji ta'ala ya umarci Annabi sallallahu alaihi wa sallama dukan sata ashiya. To Annabi Allah ya umarce da abubuwa guda biyar ga su a ƙarshen wannan sura. Fa qala, sai Allah ya ce da shi: fala takunanna zahiran lil kafirin. Na farko dai kar ka zama mai taimakawa kafirai ala dinihim allazi da'auka ilayhi, wanda suke kiran ka zuwa ka dawo kai kafirci. Saboda haka sun kira ni ta hanyoyi na dabaru, ba wai ne bar addinin nasa ba. Mu duba irin dabarar da suka yi a lokacin da ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallama zo na karanta, su Bilal da sauran sahabbai, su Ammar suna tare da talakawa wanda ba su da komai. Saboda haka manya-manyan kafirai na Maka suka zo suka ce inda yana so su yi ga wannan addinin nasa, to sai ya kori waɗannan talakawan, wai su yi ga sahun sallah da waɗannan marasa kuɗi, waɗannan masu warin dauɗa, a ce mu zo mu sahun sallah, a ba zai yiwu ba. Mu a matsayinmu na masu jama'a, domin mai addini kamar ɗan siyasa yake, yana son mutum mai jama'a, yana so ya ga yanzu in dai kana da jama'a za ka ja jama'a, to zai ƙoƙarin ya wa'azantar da kai saboda ya san jama'a za su biyo bayan ka. To saboda haka waɗannan manya-manya na Maka yana ga suna da abun faɗa. Saboda haka a lokacin sai suka ce sai dai ka kori waɗannan talakawa, mu kuma za mu yi mu imani da kai. Saboda haka a wannan lokacin sai wani abu ya karsa a zuciyar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan cewa wannan talakawa tun da dai ga su muna tare da su, idan waɗannan suka zo mutum nawa ne za su zo su yi ga addinin nan? Saboda haka sai ya ji a ransa kamar ya aikata haka. Sai Ubangiji ta'ala ya ja kunnensa ya ce masa kar yi.
ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه.
To Ubangiji ta'ala yake cewa wala taqrudul ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, kar ka sake ka kori waɗannan Waɗanda suke wato ainihin suke nufin Allah, suke imani dan Allah, wanda ya da'una rabbahum, suna kiran ubangijinsu bil ashi, safiya da maraice suna ta sallah, suna ta roƙon Allah. Saboda haka yuriduna wajhahu, suna yi dan neman yardan Allah ba dan komai ba. Wani kuma ya ce wala ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya. Saboda haka kar idan ka ya daga zuwa ga waɗancan dan neman kawar duniya. Wala tuti man aghfalna qalbahu an zikrina wattaba hawahu wa kana amruhu furuta. Kai ka bi wancan wanda duniya ta ɗauke ni, wannan mai kuɗin na maka ƙarya yake yi, in zai imani dan Allah zai imani. Saboda haka an umarce da wannan kenan, fala takunanna zahiran lil kafirin. Da haka kar ka taimaki kafirai akan addinin su, allazi da auka ilayhi bi an tusalihu fihi shay'un yuhibbunahu minka, dan ai masalaha akan wani abu da suke nema a gurinka. Abu ɗaya kenan. Wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayk. Sannan kada a kange ka daga wato ayoyin Allah wanda aka saukar su zuwa gare ka. Ai la tarji ilaihim fi zalika, kar ka koma zuwa ga abin da suke nema. Saboda haka kamar yadda zaka ga yanzu ana yi, idan ana yin maulidi sai kaga kiristoci sun zo sai su ce to ai wannan ai haɗin kai ne, tunda abu ne na cikin shekara, saboda haka su ma ba su zo su yi gaya maulidin. To wannan ya ta jawo sai abin ya zama biki. Su kuma musulmai waɗanda suke yin maulidi su ma ana yin kirsimati, kaga su ma su je sai a goya baya da abin da ya haɗe da a ɗan sassauta gabar, a ɗan rarrage abin zafi. To kaga wannan wani abu ne wanda musulunci bai yarda da irin wannan ba. Babu yanda za a haɗa gaskiya da ƙarya ta zauna a guri ɗaya. To yasa Allah ce wala yasuddunuka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayk wadu ila rabbik. Abu na uku sai Allah ce wadu ila rabbika, kira mutane zuwa ga Ubangijinka bi tauhidihi wa ibadatihi, wajen karaita Allah da kuma bautarsa. Wala takunanna minal mushrikin, kar ka kasance daga cikin wato ainihin mushrikai. Abu na huɗu kenan. Saboda haka bi shakki fi ma tad'una ilayhi, saboda asfitar da ilayhi, kar ka zama mai kokonto cikin abin da kake kiran mutane a kansa. Wal kitabu lahu sallallahu alaihi wasallam, wannan magana ana wa annabi sallallahu alaihi wasallama ne, amma al muradu afradu ummati, ana nufin dukkan al'umma gabaki da duk abin da kake kira na tauhidi to ka sa abin a ranka, kar kai ka raba wuta kana kokonto, ranka tsaye kanka tsaye ba kokonto cewa Allah ya cancanta kada ya bauta, baka yarda da shirka ba, baka yarda da mai shirka ba, ko ne zai baka. Saboda haka sai Allah abu na ƙarshe kuma ya ce wala tad'u ma Allahi ilahan akhar, kar ka kira wani abun bauta na daban tare da Allah, ma'ana kar ka bauta wani ba Allah ba a matsayin abun bauta. La ilaha illa huwa, babu abun bauta da gaskiya sai shi Allah. Kullu shay'in halikun, duk wani abun da ka gani a bayan ƙasa mai mutuwa ne, mai karewa ne. Kullu man alaiha fan, duk abin da yake kan ƙasa fan zai kare, wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Saboda haka abin da zai rage kawai Ubangiji, amma duk abin da ka sani a bayan ƙasa to zai kare. Da haka kullu nafsi, ainihin kullu shay'in halikun, kowane abu mai mutuwa ne, illa iyyahu ta'ala, sai shi Allah madaukakin sarki kawai shine ba zai mutu ba. Lawul hukumu, hukunci gabaki ɗaya da Allah yake, alqada'u annafis, hukunci zartacce wanda an zartar da shi ba a warwarewa, to yana gurin Allah. Wa ilaihi turja'un, kuma zuwa ga Allah madaukakin sarki ake mai da mutane, anta can ake mai da kai, wa man ma'aka, da kuma waɗanda suke tare da kai, bin nushuri, ta hanyar a tayar da ku daga cikin kaburburan ku, min al-quburi, min quburikum. Wa man tayaqqana annahu yamutu, mala ya ce to duk wanda ya sakankance ya yarda cewa zai mutu, wayan shiru ila rabbahu, kuma za a tayar da shi bayan ya mutu daga cikin kabarin sa a biya mai hisabi, to fa innahu la yukalifu fi shay'in amara bihi, to ba zai saba a cikin duk abin da Allah ya umarni ba. In dai ka yarda zaka mutu, za a tayar da kai a kabari a ji a mai hisabi, to ba za ka saba cikin abin da Allah ya umarni ba. Auna hahu anhu, ko kuma mutum ya saba akan abin da Allah ya hana. Wala yukafu ahadan ghayrahu, kuma mutum ba zai ji tsoron kowa ba. In dai Allah ya ce ayi abu, to ba za ka ji tsoron kowa ba. Ƙarshen ta dai kamar yadda waɗannan ƴan sihiri a gaban Annabi Musa da kuma wato Fir'auna suka ce faqad ma anta qadi. To idan ka gane abu gaskiya ne, kowace irin barazana za a yi ma da rai a kan ka dawo kai shirka ka ba Allah, illa iyaka bakin tuka tuka tik, iyaka dai a kashe ka, ko wani an kashe ka gara ka mutu da imani ka tafi da tauhid ka tafi aljanna, da ka zauna a gidan duniya wani abun duniya ɗauke ka kai ridda ko ka bar addinin Allah. Da haka wannan shine ƙarshen sura, kuma a nan karatu ya zo daidai insha Allah. Nake ganin za mu tsaya insha Allah. Abinda muka karanta daidai, muna fata Allah madaukakin sarki ba mu lada tare da ku baki ɗaya. Abinda ne kuskure wajen fassara da abin da aran ma ya kuskure wajen karantawa, muna fata Allah madaukakin sarki ya gafarta mana.
Allah ka ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara karya kafirci da kafirai da wanda suke taimakon kafirci. Allah ka zaunar da mu lafiya a gidajenmu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ka ba mu zama lafiya. Abubuwan da muke aikata na ibada, Allah ka karɓa mana. Bismillah.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، إنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين الذين يجاهدون في سبيلك في كل مكان.
آمين.
اللهم انصرهم على أعدائهم برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار، واجعلنا من عتقاء الشهر رمضان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.